Kuma misali, ni lokacin da ta same ni, ta same ni a wato matsanancin hali, irin amai, gudawa, zazzaɓi, har sanda aka kawo ni wannan guri a cikin hali na ranga-ranga. Na zo har na shiga ICU. Wannan cuta gaskiya ce, idan aka yi rashin sa'a ta haɗu da wani larura a jiki, to in ta riƙe mutum, to lallai tana tsananta ƙwarai da gaske. Ina so in tabbatar muku cewa a cikin kwanakin da na yi a ICU, na kwana da gawa.
Wato kamar wurin da ake lura da mutane waɗanda suka shiga mummunan yanayi.
Yawa, irin matsanancin hali.
Matsanancin.
To na kwana da safe na tashi da gawa a gabana ya fi sau biyu. Amma alhamdulillah, ni halin da nake ciki yanzu na fito daga wannan matsanancin hali na inda wani lokaci ma sai an taimaka maka da iskar da zaka shaka.
Wani abu da ya sa sunan kan ce ya karaɗe Najeriya lokacin nan shine bayan rasuwar shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, inda aka ce kamar ka nuna farin ciki akan wannan al'amari. Menene gaskiyar wannan magana?
Eh, amma ka san akwai kasida na rubuta wacce an buga ta a jaridu, kuma an yi bayani cewa rashin fahimta ce. Wato abin da a lokacin ne magana akai shine shi Abba Kyari a matsayinsa na babban ma'aikaci, kuma Allah Ubangiji ya ɗauransa a cikin irin wannan hali na annoba. Kamar inda Sheikh Pantami ya faɗa a lokacin jana'izarsa, to duk wanda ya mutu a cikin wannan hali ya yi dace, ya yi shahada. To wannan shine na faɗa, sai ake tunanin kamar ina munna cewa ya rasu. Wannan musulmi ne zai munna mutuwar ɗan adam ma ba wa ɗan uwansa Wannan ba daidai bane.
To ai kamar kila in aka lura da yadda aka ga kana ta jere waɗannan bayanai da ka dinga yi a shafin Facebook.
Akwai abin da Yawa, to bayani na biyun, bayanin na biyun shine shi matsalolin da ke tattare da ofishin shine muke ba da shawara, don mun daɗe muna bayani akan tsari na demokuraɗiyya. Yana da kyau ofishi irin na chief of staff ƙarfinsa bai zo ya fi ƙarfin ministoci da senatoci da 'yan majalisar da jama'a suka zaɓa ba.
To kamar a yanzu misali, ganin irin yadda aka dinga cece kuce da kuma halin da ka tsinci kanka a yanzu, ko akwai wata nadama misali da kake yi?
Ai duk ɗan adam in ya shiga wani hali, to ya kamata ya ja baya ya yi ko darasi. Akwai darasussuka ƙwarai da gaske da na koya, wasu na darasin siyasa, wasu na ma'amala, wasu kuma na rayuwar zamantakewa gaba ɗaya, wani kuma tsakani ma da mahalicci.